أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوعة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa 12 ga watan Zulqida, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 4, 2026. Har yanzu muna cikin babu takwa a cikin wannan littafi namu na Riyadus Salihin, wanda mako da ya gabata mun karanta wasu ayoyi, saura aya guda ɗaya ne wanda malaika a cikin wannan littafi da ba mu karanta shi ba, shine da Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlin azim. Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ku wanda kai imani, idan kuka ji tsoron Allah, to kusa lallai zai sanya muku abun da za ku ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, da abun da ya kasance daidai da abun da ba daidai ba. Sannan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma ya kankare muku zunubanku, wa yaghfir lakum, sannan kuma ya gafarta muku, wallahu dhul fadlin azim. Yace lalle Allah ma'abucin falala ne mai girma. Allah madaukakin sarki ya karanta mana wannan aya. Mala yake cewa daga cikin fa'idojin da ake samu a cikin wannan aya ɗin, ya ce ya lakum furqana, kenan idan mutum ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, Allah zai sanya ya lakum ma tufarriquna bihi bainal haqqi wal batil wa bainad dar wan nafi'. Yace idan mutum ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, to kuma Allah zai sanya mishi abun da zai iya aunawa ko ya bashi mizanin da zai iya auna tsakanin gaskiya da ƙarya, da abun da zai cutar ko ya amfanar. Duk wannan tsoron Allah yana ba mutum wannan. Sai ce wa hadha yadkhulu fihi al-ilmu bihaythu yaftahu Allahu 'ala al-insani min al-ulumi ma la yaftahuha li ghairi. Yace wannan kuma.
Ka cikin jam'i, a kar ka tsallake ta in ba da wani uzuri ba wanda shari'a yarda da shi, ba uzurin da kai ka samu a kanka ba, uzuri da shari'a yarda da shi. Baka da lafiya ne ko kai matafi ko mai kula da mara lafiya din. Sannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ramadan ila Ramadan, ya ce kaffaratu lima bainahuma, yana kankare zunubai. Kenan kaga wannan ayyuka na ƙwarai din su suka kankare me suke kankare zunuban mutum, amma da matuƙar ya nisanci alkaba'ir, majtunibatil kaba'ir, da sharadi baya aikata manya-manyan laifuffuka, baya aikata kaba'ir. To idan mutum ya wannan, to ya san cewa aikin wannan ana iya kankare mishi ayyukan laifuffukan shi dai na ƙanana. Ya ce fa'ida ta uku da Allah Musa yake ce wa yaghfir lakum, sannan kuma zai gafarta muku. Kaga ya ce idan kuka ji tsoron Allah za a sanya muku abin da za ku bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, da abin da zai amfane kama da zai cutar da kai. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya zo ya ce wa mutanen shi, ko ya ce wa baban shi, ya bati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Abun da baya gani, baya ji, baya amfanar da kai, bai zai amfanar da kai, don me kake bauta mishi? Kenan tsoron Allah ne zai sa mutum ya ga abun da yake bauta din zai amfane shi ko bai zai amfane shi, me fa'idan da kake bauta din. To sannan kuma zai kankare maka zunubanka. Kenan duk wannan tsoron Allah ne ke sa mutu haka. Wa yakfir lakum, sannan sai ya ce abu na ƙarshe shine zai gafarta muku kurakuranku. Ya ce bi an yuyassirakum lil istighfari wat tauba, sai ya yassare maka ka samu ka ji sauƙi wajen neman gafara ne. Wani baya iya neman gafara ko ya tuba saboda ayyukan da yake munana. Ya ce to mutum ya samu daman ya yi istighfari ko ya tuba zuwa ga laifuffukansa, ya ce to fa inna hadha ni'matullahi alal abd. Ya ce ka sani cewa lallai wannan nima ce ta Allah madaukakin sarki a kan bawa, an yuyassirahu lil istighfari wat tauba, ya sauwaƙe mishi ya nemi gafara ya tuba daga nan duniya. Shi ma wata falala ce, saboda in ka je lahira ba tuba. Kafirai suna cewa kala rabbir ji'un, sai ya ce musu me? Kalla. A ce a'a, ba dawowa. To sai kenan ka samu dama Allah ya yassare maka ka ringa istighfari, ka ringa tuba zuwa ga zunubanka, shi ma wani abu ne na falala. Saboda akwai wanda shaidan ya ruɗe su har suna ganin ma ayyukansu masu yi musu yawa. Duk aikinka na wannan yawan ayyukanka sun kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba su kai ba. Aisha radiyallahu anha take cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake sallah har kafafuwanka na kumbura? Sai ya ce mata, ya Aisha, ba kya son da bawa mai godiya. Shi fa an ce mishi fa an gafarta mishi abun da ya wuce da abun da yake zuwa in zai yi su. To amma wai shi yana godiya ne, yana ibada, ya tsaya a kafa shi har su kumbura. To mu kuma yanzu wasu mu in ba a cikin Ramadan ba, ba sa yi su nafila na awa 2. Sai dai idan Ramadan ya zo nan kan za a dan samu na awa 2, za a je tahajjud, shi ma goman ƙarshe cikin wannan kwanaki guda 10. Daga an gama su shi kenan tankurin kus an gama, sai wata shekaran kuma Allah ya kai. To don haka Allah mara sarki ya sare ma mutum, kar mutum ya rudu da cewa aikin shi ya taka kara ya karya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya ce zai shiga aljanna da idan rahamar Allah madaukakin sarki. Ya ce kuwa ba wani wanda zai shiga aljanna face da mai rahamar Allah madaukakin sarki. To amma kai har yaushe za ka rudu da cewa Aikinka ya kai wani abu. Mala ya ce yana daga cikin bala'i ga bawa ya ringa zaton annama kana alaihi min adh-dhunubi laysa bi dhanbin. Yace abun da ya kasance a kan yake kai din yana ganin ma ba zunubi ba ne, sannan kuma ya ringa ci gaba yana aikata, fa yasiru alai, kama kala ta'ala, kamar da Allah yake cewa: qul hal unabbiukum bil aksarina amala, shin in ba ku labari wanda suka yi asaran ayyukansu ko wanda suka fi asaran ayyukansu? Su ne alladhina dalla sa'yun fil hayatid duniya, cewa su ne wanda suka ɓata ayyukansu wannan rayuwa ta duniya. Wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a, ya ce kuma su suna zaton cewa suna aikata wani aiki na ƙwarai, kuma ba abun da suka yi sai buri, kamar da hadisin da muka karanta can ba. Mutum bai zai aiki na ƙwarai ba sai zo. To mala ya ce yana daga cikin fa'idoji da wannan aya ya karantar da mu shine ka samu dama ka nemi gafara ɗin ma, shi ma wata falala ce. Shi yasa a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wallahu zul fadlin azim, lalle Allah ma abocin falala ne mai girma. Saboda haka ka kiyaye Allah, Allah madaukakin sarki zai kasance da kai. Idan ka kiyaye shi to yana tare da kai, zai jibinci al'amarinka. Amma lokacin da mutum ya fita yake ganin dabaransa za ta yi masa, sai a bar shi da dabarar shi. Saboda haka ba abun da takawa ba ta kawowa na alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai alhaya'u kulluhu khair, ya ce kunya dukkan shi alkhairi ne. Sannan kowane hadisi yake ce alhaya'u min al-iman, kunya yana daga cikin imani. Kenan imani ne kunya, kuma shi kunya ko kuma imani alkhairi ne. Saboda haka taqwa, kiyaye dokan Allah madaukakin sarki a aikace, ba wai a baki kawai ba, wannan shine mai alkhairin rayuwar mutum. Hadisi na farko wannan babu yake cewa na Abi Hurairah radiyallahu anhu kala kila ya Rasulullahi man akramun nas? Qala atqahum. Faqalu laysa an hadha nas'aluk. Qala fa Yusuf nabiyullahi Ibnu nabiyillahi Ibnu nabiyillahi Ibnu khalilillah. Qalu laysa an hadha nas'aluk. Qala fa an ma'adinil arab tas'aluni? Sai ya ce kiyarun fil jahiliya kiyarun fil islam idza faquhu, muttafaqun alayh. Yace daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa kila ya Rasulallah, sai aka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man akramun nas, a cikin mutane wa ya fi karamci, wa ya fi girma? Kala sai ya ce atkahum, wanda ya fi su tsoron Allah. Faƙalu laisa an hadha nas'aluka, sai suka ce ba wannan muke tambayan ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ya ce fa Yusuf nabiyullahi, ya ce Yusufu annabin Allah, Ibnu nabiyillahi, sannan ɗan annabin Allah, Ibnu nabiyillahi kuma ɗan annabin Allah, Ibnu khalilillah, sannan kuma ɗan badaɗin Allah Maɗaukakin sarki. Kalu laysa an hadha nas'aluka, sai suka ce a'a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan muke tambayan ka ba. Qala fa an ma'adinil arab tas'alunani, ya ce to game da nasaba ta Laraba kuke tambaya ta? Sai ya ce kiyarun fil jahiliya kiyarun fil islam, ya ce mafi ɗaukakan su a jahiliya, kuma haka idan suka shigo musulunci su ne masu ɗaukaka ɗin. Amma idza faquhu, idan suka yi ilimi, idan suka yi karatu, sai mutum ya ɗaukaka. Kenan mutum zai ɗaukaka da ilimi, sannan kuma yana iya wulaƙanta idan ya kasance bai da ilimi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wa ya fi wannan a cikin mutane, wa ya fi? Shine wanda ya fi tsoron Allah. Dama kuma haka Allah madun sarki ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ba ruwan shi da surarka, da dukiyanka, da iliminka. Abin da yake duba shi ne mai niyyanka ko kuwa takwanka. Shi yasa ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda suka fi a cikinku su ne wanda suka fi tsoron Allah. Idan mutum ya ɗara ka da imani da takawa, ya fi ka wurin Allah sarki. Kuma ko da ka fi shi ilimi, ko da ka fi shi dukiya, ko da ka fi shi sarauta, to ya fi ka wurin Allah. Allah madaukakin sarki abin da zai ɗora ka kan shi ne mai takwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wa ya fi a cikin mutane, sai ya ce wanda ya fi su tsoron Allah mulk sarki, wanda ya fi takawa shi ne. Bara ce balarabe ba, bara ce baƙin mutum ko bature ko kaza ba, wa ya fi tsoron Allah shi ne number one. To da suka tambaye shi sai ya ce musu haka, kamar yadda muka karanta wannan aya ɗin. Sai suka ce a ba game da wannan muka tambaye ka ba. Sai ce to a cikin mutane wa ya fi falala? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira musu Yusuf alayhi salatu wassalam, saboda shi ɗan annabi ne, sannan jikan annabi, jikan annabi, har zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nasabansa shine Yusuf ɗan Yaqub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim, shine nasabansa, kuma dukansu annaba ne. Shi Yusuf ɗan Annabi Yaqub, sannan Annabi Yaqub ɗan Ishaq, sannan Ishaq kuma ɗan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. To kaga shi ma yana da falala. Shi tsotsonsa, kakanninsa duk annabawa ne. Baban shi annabi, kakan shi na ɗaya da na biyu duka annabawa ne. Sannan shi Annabi Ibrahim, wanda shi ne kakan shi na biyu, shi yana daga cikin ulul azmi minar rusul, yana daga cikin first class ɗin annabawa, wanda su ne manya, wanda shi ne Allah ya ɗauke shi mai Khalil, wata kazallahu Ibrahima khalila, badaɗi shi ne Khalil. So Allah sarki ya ɗauke shi wannan ya ce shi ma Khalilullah, don Allah ya ɗauke shi mai badaɗinsa, kuma shi ne shugaban masu tauhidi, wanda kuma shi ne abin da ya fi wahala ga ɗan adam, shi ne kaɗaita Allah Madaukakin Sarki. Ka yi abu don Allah Madaukakin Sarki shi ya fi wahala, sai wanda Allah Madaukakin Sarki ya tsirtar suke iya yin haka. Shi yasa shi ne kakan masu tauhidi, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. To wannan ita ce, sai da ya faɗi nasaba ya ce to ba wanda yake da nasaba bayan takawa kenan sai nasaba, a ce ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi, shi Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Sai suka ce ba wannan muke tambayan ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to bane kuna tambaya na game da asali ko kuwa nasaba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu wayanda su ne zaɓaɓɓu a lokacin jahiliya, hatta a yanzu su ne in suka shigo musulunci su ne shugabanni, za a basu da shugabancinsu. Amma idan suka yi ilimi, da sharaɗi su yi ilimi, iza faquhu, sai dole suna da ilimi. Kenan kaga ilimi ma wani abu ne wanda ake ajiyewa mizani na me, Na takawa ɗin, ko kuma shi ne zai iya mutu ya kasance raye. Amma duk lokacin da mutum ya kasance bai da ilimi, to ya dawo macece ko da yana raye, ko da yana numfasa a duniya da ya sance dai macece ne saboda rashin ilimi da yake da shi. Kuma ɓangaren rayuwar duniya ne ko kuma me ko na lahira, dukansu biyu yana buƙatar ilimi. Ko rayuwar duniyan nan tana buƙatar ilimi, haka kuma lahira. Saboda kana shiga kabarinka exam za maka, jarrabawa ce za a je, za a tambaye ka, tambayoyi za a maka. Duk da tambayoyin ba su da wahala a ga wanda yake zaune a duniya, amma suna da wahala ga wanda ya je kabari, sai wanda Allah sarki ya tseratar. A nan duniya tambaye kamar rabbuka za ka amsa, ma dinuka wa man nabiyuka za ka yi amsa su. To amma a can fa amsan zai zo maka in ka yi aiki, in ba aiki kuwa ba amsa ɗin. A tambaye ka wa Ubangijinka ka rasa me za ka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai dinga cewa ha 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 kawai, ya kasa faɗan me zai faɗa, wanda ya kasance bai aiki da haka ba. A nan duniyan bai san cewa Allah shi kaɗai ba ne yake bauta. Amma idan ya sani kuma sai ce mai rabbi Allah, diniyar Islam, sannan kuma wa nabiyallah, zai iya ba da wannan amsa ɗin a cikin sauƙi. To shi ma kenan kaga sai ka yi ilimi, ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza faquhu ko idza faqihu, idan suka kasance sun yi ilimi to za su tafi, sai su kasance su ma suna da mai wannan daraja din. Kai hatta annaban da manzo Allah mana sarki yake turowa da ilimi yake turo su, suna da ilimi, ba a turo annabi jahili. Annabi Musa da aka yi ta magana sai ce inni a'udhu an akuna minal jahilin, yana neman tsari kar ya kasance cikin jahilai. Kuma mutum yanzu in ka ce malam kowa zai juya, amma ba za ka je ka ga mutane ka ce jahili ya ce zai amsa maka ba, ko kuma ya san shi jahilin ne bai amsa ba. Amma in ka ce mishi malam da gudu zai amsa, ya zo ya amsa maka kiran da kai mishi. Amma ba za ka ce cikin mutane ko ka ce wa jahili, wani ya ɗaga ma hannu ya ce shi ne jahili. Saboda haka dole sai da ilimi. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan suka yi ilimi, wanda su ne shugabanni ko zababbu a jahiliya, to idan suka shigo musulunci kuma suka yi ilimi za su kasance mai shugabanni. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana nan, na farko shine dai takwa, shine mutumin da ya fi takawa. Sannan sai a duba nasaba, kamar yadda Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam ya samu wannan dangantaka din. To kuma sauran kowane al'umma kuma ya kasance su kasance suna da ilimi. To wannan shine mai su suka fi. Hadisi na gaba ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustaklifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi an-nisa. Rawahu Muslim. Daga Abi Sa'idin al-Khudri Allah yarda da shi yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa inna duniya hulwatun khadira, ya ce lalle wannan duniyan koriya ce car, sannan kuma mai daɗi, za ka ringa ganin furenta, Wa inna Allah mustaklifukum fiha, ya ce lalle Allah madaukakin sarki zai gadar muku ita, ya ba ku duniyan, fa yanzu da kaifa ta'malun, sai ya ga me za ku aikata. Sai ce fattaku duniya, to ku kiyaye duniya, wattakun nisa, sannan ko ku kiyaye mata. Fa inna wala fitnati bani Isra'ila kana fin nisa, ya ce lalle fa ku san cewa fitinan bani Isra'il ta kasance farkon fitinan su shine akan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duniyan nan mu bi ta hankali, koriya ce car, kaman ka shiga daji lokacin damuna zai ma kyau, ko ka shiga lambu, sannan tana da daɗi, hulwa mai daɗi ce. To kar wannan daɗin ta ruɗe ka, ko wannan ya bayyana ta ya ruɗe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani cewa wannan ita ce duniya, to amma ka yi hankali da ita, kar ta kai ka tabaro ka, kar ka ringa binta da gudu har ka gaji ta tsere maka, ƙara ita ta bi ka ta gaji ta barka, saboda duk gudun ka bara ka iso ta ba, kana tafiya can za ka faɗi ka mutu shikenan. Loka ka kiyaye ta, ka kiyaye ƙawanta, ka daina ganin abun duniya ka ɗauke shi shikenan kai ka dawo duniyan. Ka miƙe kafafuwa ka ce kai za ka zauna, sai ka miƙe kafanka ka ce za ka zauna, ta ce maka ta ma ban kwana, ta sake ka saki uku wanda ba kome. Wa inna Allaha mustaklifukum fiha, ya ce to lalle Allah mar sarki zai gadar muku da duniyan, zai sa ku ku mulki duniyan. To in Allah ya baka mulkin duniya to jarrabawa ce. Fa yanzura kaifa ta'malun, an baka duniyan ne a ga ya za ka yi, saboda ita ma jarrabawa ce. In aka baka mulki ko jagoranci to za ka zo ka amsa tambaya a gaban Allah sarki. Akwai tambayoyin da za a yi maka dole ka amsa su, in ba amsan su kuma to an samu matsala. Don haka duk abin da aka baka duniya to lalle kai kaffa kaffa da shi, kasancewa akwai yawma yaqumul hisab, ranar da za a tsayar maka da mai hisabi, a ce maka ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafin ka kai da kanka ka kare kayanka. Ce kai da kanka za ka karanta kuma kai ne lauyan kanka, ba wani lauyan da za ka samu, ba mai tafinta ma, ba wanda zai fassara maka larabci, kai za ka karanta ranar larabcin za ka iya shi. A ce ma ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka karanta littafin ka kai da kanka. Saboda haka duk neman da aka baka kasancewa Allah yana kallon ka, fa kaifa ta'malun, me za ka yi? Wannan niman da aka baka ya kai daita. Allah maɗaukaki ya gaya mana summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im, za a tambaye mu game da duk niman da aka baka. Duk abin da aka baka a duniyan nan to kasancewa za ka zo ka tsaya gaban Allah maɗaukaki sarki ka ba da amsan ya ka samo shi ya ka kashe shi. Yasa shi duniya tambaye ko kuwa dukiya shi tambaye guda biyu yake wa mutum.
Kuma mafi yawanci abin da muke tarawa kenan a duniya shine dukiya. Ta ina ka samu, sannan ta ina ka kashe. Sauran tambayoyin da za a maka duk guda ɗaya ne, amma dukiya za ma tambayoyi guda biyu: ta ina suka shigo, sannan ta ina suka fita, sai kai bayani. Don haka lalle Allah ya ce to zai gadar mana da wannan duniya ɗin, ko ya ba mu mulke ta, to zai, amma zai kalla ya za mu aikata. Fa yanzu da kaifa ta'malun, ya za ka yi a wannan duniya ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana to fattaku duniya, ku kiyaye duniya. Ya ce kumu bima amarakum bihi watruku ma nahakum anhu wala taghurrannakum halawatad dunya wa nadratiha, kama qala ta'ala fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Yace ku kiyaye duniya shine ku tsaya da duk abin da Allah madaukakin sarki ya umurce ku da shi, shine ka kiyaye duniya, ka kiyaye duniya. Abin da aka umurce ka shi kake yi. Sannan ya ce ka bar kuma duk abin da aka hana ka wannan duniyan. To nan shine ka kiyaye duniya. Sai Allah ya ce mana don haka fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar wannan rayuwar duniyan ta ruɗe mu, saboda dole za ta ruɗe mu. To ita nan duniya ɗin abun ruɗi ne kawai. Saboda haka Allah sarki ya ce mu kiyaye ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye ta, kuma Allah sarki ya ce kar ta ruɗe mu. Kar ka kuskura duniya ta ruɗe ka, ta kai ka ta baro ka. Sannan sai ya ce wattakun nisa. Abu na biyu ko sai ya ce ku nisan, ku kiyaye mata. Ya ce idharuhunna wa hadha yashmalu al-hazru al-mar'ati fi kaidiha ma zawjiha. Ya ce to dole a kiyaye su mata saboda kaidinsu yana da yawa. Ita da abun da ta fi so shine mai duniya ɗin. To dole kai kuma an baka hankali, ka fita hankali, ka kiyaye. Ba duk abun da ta gaya ma za ka ɗauka ba. Abun da ka auna ka ga daidai ne sai ka ɗauka, wanda ka ga ba daidai ba sai ka bar mata. Duk da yanzu mun dawo gidajenmu mata ne suke jagoranci. Wani hatta a gidan shi in ka je neman aure za a ce ka je sai bari hajiya ta yi magana tukunna. Wani lokaci za ka je mutum ya je neman bikon matan shi a ce a to bari a je gaya musu a cikin gida tukunna. Zauna bari a gaya musu a cikin gida. To wannan zamanin mun iso shi. Akwai wanda yake gaya min cewa ya samu matsala da matar shi, da ya sake ta ta koma, sai babanta yake cewa to mamanki ta gama da ni, ke ma ta zo ta kashe miki aurenki. Yana gawa surkin shi wannan magana ne. To don haka kar ka sake musu gaba ɗaya, kuma ka zauna da su bil ma'ruf kamar yadda musulunci ya faɗa. Ka kyautata musu daidai gwargwado inda kake da shi, amma kuma kar ka sake musu komai da komai ya kasance na hannunsu, za su kai ka su baro ka.
Wallahi wanda ya wannan ya sake matar shi yake gaya min da baki da baki. Ce da ya samu babanta yake gaya min, baba ya ce to shikenan ta gama da ni yanzu kuwa ta hana ƴarta ma aure. To wannan fitintinun suna nan da yawa a cikin gidajenmu. A musulunci mace tana da karamci, Allah ya ɗaukaka ta, tana da gata kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mai wastausu bin nisa'i kaira, ya ce yana mana wasiya da mata mu kyautata musu, musu alkhairi, kar a cutar da su. Kuma Qur'ani ya ce mana walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, su ma a kyautata musu, ma suna da haƙƙi. Musulunci ya ba mace tana da haƙƙoƙinta akan mijinta. To amma mutum kar ya sake ta shigar da shi wuta, don kai wasa har ka sake musu suna ya tura ka wuta ne. In ka sake musu komai gidanka ba za ka yi ka ce komai ba a cikin gidanka, to mutum ya shiga fitina. Ba za ka yi ka yi wa ‘ya'yanka tsawa ba, saboda ita take cewa komai, ita take komai. Shi yasa iyaye maza mu sani wajibi ne akan mu, wallahi Allah zai tambaye mu akan ƴaƴanmu. Kai ne number one a cikin gida da za a fara tambaya game da gidanka, saboda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda ku imani ku kare kawukanku da iyalanku daga wuta. Ko kuma ma kai wani zai bar gidan shi ma bai da ma alaka da ƴaƴan shi ko kaɗan. Me ƴaƴan suke ciki bai sani ba, ina suke wuni, me suka ci, ina suke karatu, duk wannan ba damuwan shi ba ne. Ya bar su hannun mata kawai, shin da suka yi duka shi kenan. Hatta makarantun ƴaƴanmu ba ma zuwa mu duba da yawanmu. Suwa abokanansu, wani ko ya fita wurin aiki shi kenan ya tafi, ina yaron shi yake wuni bai sani ba, ina yake kwana bai sani ba. Ko kuma ya dawo ya shiga ya baccin shi, da safe ya tafi leburancinsa. To wallahi mu sani cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiyaye ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Kamar yadda muke zagin shugabanni muna cewa ba sa adalci, to mu sani cewa mu ma shugabanni ne a gidajenmu. Shin ka yi controlling gidanka yadda ya kamata? Saboda dole za a tambaye ka game da gidanka, sai an tambaye ka. To shi yasa ka sake a cikin gidanka tarbiya oho su za su yi. Kai wani hatta abinci ma wata ita za ta je ta nemo abin da za ta ciyar da 'ya'yanta. To don Allah ita take ciyar da su, yaushe za su ganka da daraja? Ita take musu komai, kai dai kawai a matsayin uba kawai kake a suna, a fanko kuma. Ya za a samu tarbiyya? To don haka kowaye ne ɗayanmu ya san cewa wallahi dole kiyaye mai hakkin da yake kan shi. Idan ka sake to mutum zai nadama ranar da nadaman ba ta da amfani a gare shi. Dole ne, wajibi ne ka tsaya a kan gidanka, ka kula da tarbiyyar ƴaƴanka, kula da abin da suke ci, inda suke karatu.
Abokanansu dole ne ka kula da shi. In ba ka ba kuma, to ka jira kana da tambayoyi za ka je, ko kuma ranar da su za su zo suna mai cewa, ya Ubangiji, shine bai karantar da mu ba, ko kuwa lokacin da muke yara bai kula da mu ba. Duk wannan wajibi ne mu kula da su. Wani zai je ci abinci a waje, amma bai san gidan shi mai aka ci ba. Baya damuwa da me aka ci a gidan shi. An ci ba ci ba oho. Ko kuma ya ɗauki, musamman malam Bahaushe, ya ɗauki kuɗin da bai taka kara karya ba ya ba su, ya fita tafiyar shi. In zai ishe su ma oho, bai zai ishe su ma oho, kuma bai zai dawo ba sai sun yi bacci, saboda ya san me ya aikata. To wallahi ka sani cewa Allah zai tambaye ka. Ba ce komai a sakewa mata su yi ba. Kai ne wajibi a kanka, kai ne ka tsaya ka kula da gidanka, ka tsaya da tarbiyyan gidan, ka tsaya da cin gidan da lafiyan gidan da tufafin gidan, duka a kanka yake. In kuwa ka san ba za ka yi ba, sai tun da farkon kar ka yi auren. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda zai iya yi aure, sai da aka ce wanda zai iya, ba ce kowa da kowa ba. In ka san ba za ka iya tarbiya ba, ba za ka iya ciyarwa ba, waye ke ka je ka aure? Don haka dole ciyarwa na kanka, dole tufatarwa na kanka. To don haka mata ba komai da komai za a sake musu ba, bar musu ba. Kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kana fi nisa. Yace farkon fitina din ta kasance mai a cikin bani Isra'ila game da mata. Kuma yau ya juya ya dawo kan mu ɗin ma haka. Macen barta ita take ciyarwa, ita za ta yi komai akan ‘ya'yanta. To irin fitina da wannan me rage to? Ba ka kula da su, ba ruwanka da su, sai a miƙa musu kawai. Kuma duk abin da ta faɗa samina wa ɗana, duk abin da ta zana shi za a yi, saboda mutum ya bar mai abin da yake wajibi a kan shi. Kuma dole ne duk lokacin da ka bar abin da yake wajibi a kanka, dole ne ka samu abin da baka so, saboda muna son kanmu da yawa. Don haka lallai mu maza mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wallahi za a tambaye ka game da gidanka. Ka ga mutum da ‘ya'yan shi ya tsaya kan titi, wanda rashin tsoron Allah ma da rashin kunya, a anguwa ma zai zo yana ci abinci. A anguwan nashi ga ‘ya'yan shi na wuce suna gani, ga can baba ya je ya sai abu kada yake karyawa. Su kuwa ka bar su da abincin da bai da amfani, ka sa abincin bai da daɗi, shi yasa ka baro gida ka zo kake ci. To don Allah wannan ina za a samu tarbiyya? Ina za a ce ka je ka ga matanka ka za ta ji? Ta ina za ka fara? Babu ai. Saboda kai ma ka bar abun da aka ɗora maka. Saboda haka dole idan kana son al'amarinka ya tafi daidai, to kowa ya ɗauki abun da yake kan shi. Abun da yake wajibi a kanka, to ka je ka soke shi. To wannan ne zai saka mu tsira duniya da lahira.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana lalle mu kiyaye duniya. Wannan duniya koriya ce, sannan kuma abun daɗi, kuma mai ruɗi, sai ta ruɗe ka ta barka. Ta ruɗe ka ta barka. To don haka komai da za mu yi, lallai fa mu san cewa akwai yawma tubular sara'ir, akwai ranar da za a fitar da abun da kai a ɓoye. Abubuwan da muke yin su a ɓoye, akwai ranar da za su mai bayyana. To ka tanar da amsa duk abin da kake kai ƙoƙari kana da amsan shi a gaban Allah Sarki. Kai wa kanka hisabi kafin ama hisabi. Saboda haka wajibi ne mu kula da hakkokin da yake kanmu. To wannan shi zai ba mu dama mu kare haƙƙin kowa. Ka ji kowa ka ba shi haƙƙinsa, to dole sai kai ma ka tsaya a kan naka haƙƙi ɗin. Amma in baka tsaya kan haƙƙinka ba, to fa ka san cewa ba abun da za ka iya yi a wannan rayuwa ɗin. Saboda haka kuma idan mutum ya roƙi Allah, Allah zai taimake shi. Kuma ka tsaya, Allah zai taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wayanda suka tsaya suka jajirce, Allah ya ce zai nuna musu hanyar, zai shiryar da su hanyar da ya kamata su bi. To don haka lallai mu sani, yau abin da mutum zai ɗauka ya je na kashewa a kan titi, da za ka saya ka kai gidanka, sai Allah ya sa mishi albarka, duk ku ci kuma ku ji daɗi. Kuma dama ita rayuwa ka take, wata ran a ci mai daɗi, wata ran kuma mai a ci marasa daɗi. Ran da Allah ya buɗa sai a ci tare kuma da kai da iyalanka gaba ɗaya. Ran da aka samu ƙaranci kuma a ci mara daɗin duk dai tare. Don haka lalle mu kiyaye wannan duniya ɗin. Wannan shine abin da zai taimake mu. Shine kuma Mala ya ce mana mu bi abin da aka umurce mu, sannan mu nisanci abin da aka hana mu. Muna roƙon Allah Sarki ya shirye mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon nisantanta. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. وصلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.